Sheikh Fuad, sunana Abdurrashid Haruna, ina kira daga Nasarawa State, Nigeria.
Masha Allah, bawan Allah ɗanwa, wato Malam Abdulrashid, barka da haka. Sayyidi Hadi yana sauraron ka da mutan duniya on Kibla FM. Na'am.
Na'am, ina yi wa Sayyidi fatan alkhairi da kuma welcoming nashi zuwa Kibla FM.
Ina amsawa.
Alhamdulillah.
Bayan haka Sheikh, ina da tambaya guda ɗaya wadda nake so yi wa Sheikh, in Sheikh ya bani amsa, daga nan sai mu ɗan tattauna kaɗan.
To shikenan, ana ji.
All right. Ko Sheikh zai iya faɗa min asalin yadda wannan Salatul Fatihi ta samo asali? Domin ina da wani ilimi wanda nake da shi akan Salatul Fatihi, amma dai bari in ji me abin da Sheikh zai faɗa.
Kibla FM.
Salatul Fati, kamar yadda ka ce kana da ilimi a kanta, to na san cewa ka san ta samo asali ne daga wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine asalinta, kuma ta nan ta fito har ta watsu a cikin duniya, a cikin al'umma ake samun falalanta.
Na'am. Ya Sheikh, abinda tambayar da nake da ita a nan ko ƙarin bayani shine, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai kamar yadda suka tambaye shi kaifa nusallu alaik, kuma ya karantar da su. So bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1100, sai aka haifi Sheikh Ahmad Tijjani, wanda da Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu shine ɗalibinsa Muhammad al-Bakri a cikin littafin ku na Jawahirul Ma'ani, na ganin shafi na 57, yake cewa, Muhammad al-Bakri yake cewa na ji daga wurin Maulana Sheikh Tijjani cewa ya ga Annabi gani ya ƙabatan, ba gani a mafarke ba, gani ya ƙabatan, gani ido da ido. Da suka haɗu wannan ganin shine sai shi Annabi ya ba wa Sheikh Tijjani wannan salati. Bayan sun haɗu kenan, ba fa a mafarki ba, gani ya ce ya ƙabatan. So Sheikh, tambaya ta anan shine, shin bayan Annabi ya bar duniya, Annabi ya dawo kai tsaye ana iya ganinsa kenan, har a yi magana da shi, har ya bada wani salati wanda ya manta a lokacinsa bai bada ba?
Wannan magana da kai ka goge ta na maganar mantuwa. Annabi baya mantuwa. Saboda haka wannan magana na mantuwa ma mu kaskantar da darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullah ne.
Madalla, madalla, ai na san bai mantuwar, na kawo maka ne ala babin in ji abin.
Ai shi yasa na ce ka cire shi, cirewan ya fi, saboda kar a kama ka da shi a gaba. Cire shi.
Na cire.
Yau yau dan uwa.
Na cire ta.
Bayanin da nake so ka fahimta shi ne, idan ka ce la ilaha illallah, me ke biyo baya?
Muhammadu Rasul.
Sallallahu
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abinda nake so ka gane a wannan guri shine, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam,
mu fahimta ya faku ne, saboda haka haskensa ba zai taɓa gushewa ba. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai iya bayyana ma wanda yake so ya bayyana masa, kuma ya yi mishi abin da zai masa. Duk wanda yake inkarin ganin Muhammadu Rasulullah, ya haƙuri in gama sai ka biyo baya.
Ina da tambaya.
Duk wanda yake da inkarin ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to lallai kuwa bai san daraja da girman Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ba da abu ya ƙazatan lama nama, saboda ba ma inkarin ganin Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Zai iya fito ma mutum ya gan shi, ya yi magana da kuma ya abin alkhairai a gare shi. Haka ya faru da Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, waliyin Allah, bawan Allah, Jikan Sayyidina Muhammadu Rasulullah, wanda kuma ya samu wannan alkhairi, wannan falala na Salatul Fatihi. Don haka ba ma rufewa, ba ma rufe wannan magana a kai. Tabbas haka ya faru, yanda ka gan shi a rubucen nan haka ya faru.
Na'am. Ya Shek, idan ka ce annabi ya faku, kana nufin annabi dai bai mutu ba kenan ko? So
Mu ba mu bakin mu ba zai taɓa faɗin annabi ya mutu ba, insha Allah.
To akramukallahu, idan ka ce annabi ya faku, bi ma'ana annabi bai mutu ba, to wannan magana taka ta ci karo da ayoyin Qur'ani. Domin Allah ya ce ma kana rasula ba ahadan afa in mata aw qutilan.
Ala abikum.
Ban kowa ba ne. Shin idan ya mutu ko aka kashe shi, ashe Qur'ani ya kira shi da mutuwa kai tsaye.
Idan ya mutu
bar addinin ku, to annabi ashe Allah ya kira shi da mutuwa kai tsaye. Wata ayar kuma take cewa innaka mayyitun, in ban zai tuna ayar, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, cewa kai zaka mutu, su mutu ma za su mutu. So kaga wannan ayoyin da ma wasu wanda ba zan iya tuna su a yanzu ba, suna tabbatar da cewa Allah, Qur'ani da kansa ya kira annabi a matsayin zai mutu kuma ya mutu. Shin zaka A bayan ina zuwa, ina kai ka, ina bari in sauka malam.
zai ya haƙuri, zai Idan za ka danganta ayan Qur'ani, ina so ka danganta shi da abin da kake magana kai tsaye ne, saboda ka yi jifa ne.
To
jifan da ka yi kuma ne na cewa muna ƙoƙari mai karo da Alkur'ani. Shi yasa nake so ka fito da ayan.
Ina
Ka ce afa in mata, kai malami ne, afa in mata. Fassara wannan gurin.
Ba malami ba ne, ɗalibi ne.
Ni ma almajiri ne dan uwanka. Fassara min.
Allah ne.
In mata.
Eh, a ni ɗalibi ne malam. Afa in mata, in ya mutu.
Mata.
So magana ta nan shine Bari sauka malam.
in ya mutu.
Bari sauka sai ka shigo. Eh, bari sauka sai ka shigo. Afa in mata, idan ya mutu, ashe ko Allah ya san lalle annabi kenan zai mutu. Kuma ni ba wani mai inkarin cewa annabi bai mutu ba idan ba yanzu da na ji ya faɗa ba. Ɗaya kenan, ina zuwa ina kai malam. Sannan lokacin da Siddiq radiyallahu anha, afwan, afwan, afwan ya shek, afwan.
Ai ba a yi inkari.
Lokacin da Abubakar Siddiq ya zo yana wa sahabbai, you know, let's say yana ɗan kantar musu da hankali akan annabi yana nan. Me Abubakar ya ce? Abubakar Siddiq ya ce, man kana ya abudu Muhammadan, Muhammadan qad mata. Duk wanda yake bautawa annabi, to lalle annabi ya mutu. Ashe Abubakar Siddiq wanda ya fi ni ya fi ka son annabi, ya kira annabi a matsayin wanda ya mutu. Me yasa Sheikh ba zai kira annabi wanda ya mutu ba? A ce man kana ya abudu Muhammadan, Muhammadan qad mata, duk wanda yake bautawa, you know, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya ce annabi Muhammad lalle ya mutu. Man kana ya abudullah fa, ya ce kuma wanda yake bautawa Allah, Allah hayyun ne, rayi ne kuma baya mutuwa. A ce Qur'ani ya kira shi matacce, Abubakar ya kira shi matacce. Amma me yasa Sheikh ya kore mai kalmar mutuwa, ya ce annabi bai mutuwa, ya faku ne, har kan iya dawowa ya ba da wani abu da bai ba da ba lokacin yana raye? Wannan shine tambaya.
To alhamdulillah. Duk wannan bayanan da ka kawo su, mun fahimce su kuma na fahimci inda ka nufa. Amma ka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana da daman da zai nuna abubuwa ta hanyoyi da yawa. Ɗaya kenan. Na biyu, hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa gushewa ba. Da haka Sayyidina Muhammadu Rasulullah yana daraja da falala wanda mutum bai isa ya gane wannan darajar da falalan ba. Saboda haka Allah zai iya ma wani mutum kashafi. Saboda mene? Saboda ya ba shi wani mukami da wani matsayi a gurinsa. Shine abin da ake ce ma waliyantaka. Da haka wannan abun da mutumin nan yake da shi zama alkhairi a gare sa. Sannan kar ka manta, dan uwana, akwai abubuwa da yawa da sukan faru na al'ajabi na rayuwa, wanda a yanda ake ganin su kai ka san ilimi ba zai fahimce su ba.
Sheikh,
To saboda haka Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu waliyin Allah ne. Da haka Allah ya yi masa baiwa kala kala iri. Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma idan ka tambaye mu za mu gaya maka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hayyun hadirun gairu ga'ibi. Hayyun hadirun gairu ga'ibi. Me yasa muka ce haka? Saboda Annabi Muhammadu
Ta ci karo, malam, wannan magana ta ci karo da Qur'ani fa.
Ba ka kai ne kake so ka kai shi wannan gurin.
Wannan magana taka
Saboda dama a kowane lokaci ake magana.
an ka ce Annabi Muhammad Hayyu ne har yanzu.
Kibla FM.
A kowane lokaci abin da kuke magana na rashin falala da darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullah ne.
Na'am, bayan haka, ya shek.
Kai iyakan naka fahimta in zahirin al'amari ne kake fahimta akan Annabi Muhammadu.
Wallahi, tallahi, akramuka Allah.
Mu kuma muna ƙoƙarin fito maka da sirrin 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 Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammadu mu a gurin mu zai iya fitowa ya ba da abu ko yau, kuma abin nan ya bayu a haka.
Ka
Saboda haka Maulana Shehu Ahmadu Tijjani ya karɓi Salatul Fatihi a hannun Sayyidina Muhammadu Rasulullah ya qazatan lama nama wa man ankara ru'yatar rasuli, to bai san ma waye Sayyidina Muhammadu
Sallam ba. A'a, ai wannan magana kace man ankara ru'ya.
To saboda haka
Anan fa ru'ya kace fa man ankara ru'ya. Ba na inkarin mafarki da Annabi, ina inkarin zuwansa ya ba da wani abu. Bayan haka akramukallahu.
Wannan magana da kake yi, kana fahimta na? Mu abin da muke magana, duk wanda ya inkarin ganin Sayyidina Muhammadu Rasulullah a yanzu, to wannan mutumin bai san ma darajar falalan Annabi ba.
Sallam.
Ina so in baka wani kwatance ka fahimce shi. Ilimi da kake gani.
Ce wani abu mana.
Ilimi da kake gani, bari in sauka sai ka hau. Ai sai da ka sauka na hau. Bari in sauka sai ka hau. Kana fahimta na? Sai ka shigo gaba ki ɗaya. Ilimi da kake ganin shi, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda haka
Illa qalila, haka yake wannan.
Ya duk komai da komai da ke tattare da daraja da falala da nasibi da Allah ya masa irin Muhammadu Rasulullah, to wannan mutumin kuwa za mu iya cewa ya yi kuskure. Saboda haka komai zai iya faruwa in dai akan daraja da haske na Sayyidina Muhammadu Rasulullah ne. Shi yasa Allah ya ce nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha.
Na'am. Malam ya gama? To, akramukallahu. Maganar da nake son in faɗa nan shine, na farko dai lallai Salatul Fatih. Idan har an san darajar Annabi, lallai bai kamata abin da Annabi ya karantar ba a ce ba shi da daraja. Sai abin da wanda ba Annabi ya karantar ba a ce shi ne ya fi daraja.
Kai ka faɗi wannan yanzu. Kai ka faɗi wannan yanzu. Kai ka faɗi wannan yanzu.
A'a, Kai ka ce, afwan. Afwan, bari
Kai ka faɗi wannan yanzu.
Kai Malam, afwan.
Kai ka faɗi wannan. A'a, ka gyara wannan gurin daraja.
Shek.
Ka ce mun ce abin da Annabi Muhammad ya zo da shi bai da daraja. Gyara wurin.
Ai malam, record yana nan. Kun faɗa cewa Salatul Fati shine afdalul salat, bi ma'ana shine salatin da ya fi kowanne daraja. Kun faɗa ko duniya ta ji. So ni kuma sai nace lallai abin da Annabi ya zo da shi shine afdal.
Ba haka fassarar take ba. Ba haka fassarar take ba. Daraja, daraja wal fadala, daraja wal fadala. Hal huma siyani indak ad-daraja wal fadala al arabiyya?
Sheikh, duniya na ji.
Daraja da fadala abu ɗaya ne muke magana akai, kaka je kai confusing mutane. Muna National FM. Daraja daban, fadala daban. Kar ka fassara fadala da daraja.
Duniya na jin mu.
Kar ka fassara fadala da daraja.
Bi ma'ana, Ina zuwa. In ka ce afdal, in ka ce afdal.
Kuma abu ɗaya ne, sai mu tsaya a nan mu gama maganan falalan da darajar tukuna.
Afwan, an ka ce afdal, in ka ce afdal, bi ma'ana shine mafi sama. Afdal shine mafi sama.
Darajar da kake ne, darajar da kake so ka cire ne.
Ba haka ba ne ba?
Kana so ka ɗauko wani abu ka ce mun ce abin da Annabi ya kawo bai da daraja, ga wani abu da ya fi shi nan nake so ka goge.
To shikenan. Naji, ina zuwa. Bi ma'ana dai kamar yadda ka faɗa a baya, ka ce Salatul Fatihi shine afdalul salat.
Alhamdulillah.
Ka faɗa haka? Malam ya faɗa haka cewa Salatul Fatihi huwa afdalul salat.
Insha Allah. Insha Allah.
Kamar ya faɗa haka? Malam ya faɗa haka ba? To duniya na jin mu.
Ƙwarai.
Cewa Salatul Fatihi shine salatin kowane salati
Ya falala.
Bari wata girma tun da baka son a ce daraja. To ya fi kowane salati falala.
Yawwa, Ya fi shi fadala.
To yanzu tambaya ta
Ka fassara shi da yadda yake. Ka fassara shi da falalan da yake ya fi.
To To yanzu da salatin da annabi ya karantar da sahabbansa kai tsaye, da salatin da aka zo da shi ba kimanin shekara 1100, yanzu da wancan da wannan, shin wanne ne ya fi falala kenan a faɗan malam? Yana nufin ya ce wanda aka kawo shi daga baya shi ya fi falala kenan? Akramakallah, duniya na jin mu. Ɗaya kenan.
Madalla.
Sannan Wannan an wuce wurin tunda malam ya fahimce ni a nan.
shine bayani.
Cewa salatin da annabi ya karantar da shi wa sahabbansa, wannan wanda aka zo da shi na salatul fatihi ya fi wancan falala. Wannan haka ne kai tsaye. Malam ya amince da wannan, mun wuce wannan wurin. To mu je segment na gaba. Magana na gaba shine a cikin wannan salatin na salatul fatihi wanda kuka zo da shi, akramakallahu, kun nuna mana cewa a cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani
wanda annabi ya ba Maulana Shehu Ahmad Dinga daraja awliya'ullahi.
na 57. Ina kai kamala.
Dinga daraja waliyai. Wanda in ka ce wanda muka zo da shi kamar an kirkiro shi kenan. Mu kuma salatul fatihi mutamassikun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga gyara wannan gurare. Muna National TV ne kuma ka dinga respecting awliya'u.
Ya samu matsalar network wannan dan wannan. Mun gode mishi da wato contribution da ya yi. Allah saka mishi da alhairi. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ina ce muna da time mu doki two more callers. Callers guda biyu kuma za mu ɗauka yanzu nan. Mun doki biyun nan, mun bari Sheikh ya summarize muna sallama, mun zo mu ci gaba da sauran wato tattaunawa. Salam, suna da kuma da ake kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulsalam Ali, ina kira daga Canada.
To, dan uwa Brother Abdulsalam daga Canada, kana live on Qibla FM. Sheikh, wato Sayyidi Hadi yana sauraron ka. Na'am.
Ina gaida Sheikh kuma ina gaida Sheikh Fuad.
Na gode, muna amsawa.
Yau ina ganin kamar Qibla FM inda ka zo ba da hujja ya ka shigo, sa kowa na so ya shigo.
Gaskiya ne.
Da kuma kowa na gudu malam, kowa na gudu shehantaka yana shigo cikin ce kamar shi student ne.
Ciki, wato Serious, serious. Masala.
To, mu ma malam ba mu so mu ja garan ba, amma ina so in wani tambaya ne.
Na'am.
Da aka ce kamar ba falalan salatul fati, ni ba wai ni ban jan da salatul fati, ni ban jan da kowane salati, kowane salati ni na yin mako. Amma ni magana ne ba, falalan da aka ce salatul fati na da shi, shi ke sa mutane ake fada kan salatul fati. A ce salatul fati ya fi kowane salati, a ce kaza kaza, ba na wani tambaya ba. Allah ne wannan ke ba da falala, Allah ne wannan ke ba da falala. Sai shi Allah bai faɗi muna falalan dai ba salati ba, shi a zo a ce muna salatin ga hakan ga Allah ce dai yi. To shi ne matsalan da yake sa mutane suke ba su understand ake yaki kan salatul fati har yanzu, kuma salatul fati ya jima har yanzu ana cikin fada kan. Amma ni tambaya ne ba, tunda dai Allah ke ba da salatul fati, in dai wani daban ya zo ba da salatul fati, ya ce kamar hakan ga ladan da bayar kenan. Isa har yanzu ba gyarawa, ba samu abin da ake neman har yanzu hakan ga. Kamar ga mutane suke kafirtar da salatul fati. Wani wurin shi, kan da ka karanta salatul fati ma ka zama kafiri don falalan da aka ce aka bashi. A ce in dai ka karanta ya fi salat, ya fi, ina daidai da wanne karanta Qur'ani 100 ko wani ma, ko number, wani number hakan ga da aka faɗi dai. Sa shi ke bar mutane suke samun misunderstanding. Na ganin na so in dai malam ba ya ba mutane ko ya ba mu wani misunderstanding kadan mu ga mu understand game da falalan na ga cewa ka bashi nan. In dai ya zo wurin Allah ni direct a bar mu sani. Don in Allah dai faɗi mana shi dai ya bar mu duka mun gane gaba ɗaya. To ni magana nake da shi duka faɗi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, dan uwa Brother Abdulsalam daga wato Canada ya kira yi wannan maganan nan. Sayyidi Hadi ya mishi magana ya so potential mu zo da last caller ne. Na'am.
Wato abinda yake magana a kai gaskiya ne. Falalan salatul fatihi shi yasa yake jawo ra'ayin mutane a kanta. Amma abinda mutane ba sa ganewa har gobe, har yau akan falala shine, shin wannan falalan da ake magana, ya ake maganan shi kuma ya ake so a gane shi? Shi wannan bawan Allah da Allah ya sa wannan salatul fatihi ta fito daga wurin sa, Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi ya san falalanta, shi kuma ya faɗi falalanta. Saboda haka ina nan akan magana na na ɗazun nan da nake magana akai. Ilimin mutum idan bai kai wurin abu ba, wallahi duk yanda za ka yi miki bayaninsa ba zai taɓa gane shi ba. Sannan mutumin da bai san abu ba, duk yanda za ka yi mishi bayaninsa ba zai fahimce shi ba.
Saboda haka wanda ya san Salatul Fati kuma ya san wane ne Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to zai san abin da yake magana akai. Ai magana ne na imani da yarda da abin da kai ka fahimci shi kuma ka san shi. Wanda bai san wannan abun ba, bai fahimci wannan abun ba, bai san wane ne Shehu Ahmadu Tijjani ba, bai san ya kusa da Sayyidina Muhammadu Rasulullahi yake ba, dole inkari zai shigo cikin wannan magana. To saboda haka shi ne abin da yake faruwa a cikin wannan al'amari. Maulana Shehu Ahmadu Tijjani ya faɗi falalan Salatul Fatihi, ya faɗi yanayin girmanta, sannan ya faɗi yanayin kusa da Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Kuma ba mu ja da baya akan wannan magana. Annabi Muhammadu shi ya ba Maulana Shehu Ahmadu Tijjani wannan salati har ta zo zuwa gare mu, kuma tana da falala ta addu'a la ta masa. Wallahu a'lam.
Mun gode maka, Sheikh Hadi, Allah saka da alheri. Next caller, suna da kuma da ake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Na'am, salam. A caller na a gyara wato sayuwa da kyau. Kamar mun samu wani matsala ta wato connection kan nan, a gyara sayuwa ya so ka amsa sallaman nan, za mu baka another chance.
Kana ji na?
Yanzu ana jin ka, ya sunan ka, daga na kake kira?
Assalamu alaikum, suna na Shaban, ina kira daga Finland.
Ta dan wa Malam Shaban, barka.
Eh, barka ka dai, sanuku da aiki.
Sannu ka dai.
Gode ƙwarai da jihadin da kuka yi, Allah ya saka muku.
Amin, amin, amin.
To, ina da dan tambaya kadan da zan tambayi malam.
To, ina jin ka.
Shine mun samu tarihi game da Salatul Fatih yanda aka yi aka samo ta. To, ina so malam ya yi mana bayani domin akwai ruwayoyi biyu. Guda ya gwada cewa cikin mafalki Saidi Bakar ya gani, kuma guda kuma ya gwada kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mai ne physical, kaman gani ga ka, ya bashi wannan Salatul Fati. To, a yi muna, ina so Sheikh ya yi muna bayani, ya warware muna kadan a wurin. Bayan ya kare, ina da waɗansu tambayoyi biyu kuma da zan kara insha Allah. Faddal ya Sheikh.
Wannan salati radiyallahu ta'ala anhu ya karɓe ta a hannun Sayyidina Muhammadu Rasulullah yaqazatan la manama. Kuma abin da muke so mutane su gane a nan a gurguje shine, lokacin da Sayyidina Muhammadu Rasulullah ya yi Isra'i, ya haɗu da annabawan Allah daga wannan wuri zuwa wannan wuri, daga wannan wuri zuwa wannan wuri, har ma aka kai wurin da ya jagorance su ya musu sallah. To abin da mutane ba za su gane a wannan gurin ba shine ya wannan abin ya faru. To sannan wannan Salatul Fatihi da ake magana, shi Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kusancinsa da Annabi Muhammadu ya kai wurin da hakan zai faru. Yanzu idan Allah ya mutum kashafi, zai iya ganin Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ganin Annabi Muhammadu kuwa, mu a wurinmu da namu yarda da soyayyar da muke da shi da sanin da muka yi masa, mun san cewa ba abu ne mai wahala ba. In Annabi ya so ka gan shi, za ka gan shi. To saboda haka wannan magana na an karɓe ta yaqazatan la manama ana nan a wannan guri.
Eh, to Sheikh, muna so mu gane ko ya cikin mafalki ya gan shi ya bayar, ko dai ya gan shi kaman gani ga ka. Shi muke so a warware muna.
Yaqazatan la manama, insha Allah.
A cikin kwana kenan ko?
Yaqazatan la manama, ma'ana a farke ba a bacci ba.
La manama, la manama, ba a cikin bacci ba. To, don shi za a ba mu wani abin nan nasi daga Kur'ani ko hadisi a dalili kama a support wannan wanga maganan da kake yin.
Kibla FM.
Ɗazu wani bawan Allah ya zo da
Fadi-fadi ne ko fadi-fadi ne kawai na mutane?
A'a, ya fi ƙarfin faɗi-faɗi na mutane. Maulana Shehu Ahmadu
wani dalili cikin Kur'ani ko hadisi.
Waliyin Allah ne Shehu Ahmadu Tijjani, ka fahimci karatun da kyau. Kuma ka sani Allah Ubangiji yakan yi ma mutum baiwa kala-kala. Don haka yana daga cikin baiwan da Allah ya yi masa, kuma aka samu wannan saduwar Sayyidina Muhammadu Rasulullah, aka karɓi wannan salati.
Eh, Sheikh, kaga duk annabawan da suka zo an yi batun su tukun suka zo. Domin inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin an ce muna shine khataman nabiyyin, shine ƙarshen annabawa. Kuma lokacin da za shi ya ce muna, ma taraktu shay'un yukarribukum ila Allah illa amartukum bih. Ba abin da zai kusantar da ku ga Allah fashe na gaya muku. Ba abin da na bari. Kuma wani aya cikin Qur'ani kuma Allah ya ce wani wuri, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addini ta cika. Don shi inda akwai wani waliyin da zai zo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bashi wani abu kuma ya kawo musulmai.
Karka haɗa, kar ka haɗa, kar ka haɗa. Da'iran waliyai daban, da'iran annabawa daban. Kuma an yi waliyai tun kan Yawwa, kar ka haɗa.
Na ji. To, na ji, to, na ji. Inda wani haka zai zo wali.
Sannan akwai wani abu da nake so ka fahimta. Lokacin da Sayyidina Muhammadu Rasulullah ya faku, Sayyidina Abubakar ya yi mulkinsa ya gama. Sayyidina Umar ya zo ya hau kan mulki. Sayyidina Umar ya ce yanzu mun kai wurin da ba wahayi ya yanke. Idan wani abu ya zo mana wanda ya shige mana cikin duhu, to sai mu dinga yin amfani da ra'ayi. Ka san an yi wannan?
Eh, amma ina gan Sheikh, baka bani ainihin,
Ya haƙuri.
Baka bani Amsan da nake tambaya ba.
Ya haƙuri, ɗan uwana. Ya haƙuri, ai wurin za mu je, wurin za mu je. Wurin za mu je, bari mu je wurin. Bari in sauka mana, bari mu je wurin.
Akwai wani nasi, ina zuwa.
Bari mu je wurin.
Don baka gane. A gugunta, domin ina gan kana
tambayan da kake yi. So kake yi a ce a jawo wata ayan Alkur'ani da ta yi magana akan zuwan Maulana Shehu Ahmadu Tijjani.
Support abin da aka kawo na Salatul Fatihi.
Ko ba shine kake magana ba?
Na'am.
Cewa wahayi ya yanke. Shin akwai wani abu da aka zo da shi a cikin Qur'ani ko wani abu da Annabi ya faɗa cewa zan ba wani bawan Allah salati ya zo da shi lokaci kaza? Ai shine kake magana akai.
Na'am.
Haka ne tambayan ka ko? Ko ba shine kake magana akai ba? Alhamdulillah rabbil alamin. Sai mu koma da kai wurin wannan magana da Allah yake cewa zan halicci abin da ba ku sani ba. Abubuwa nawa ne yanzu muke tattare da su? Ai na yi shimfiɗa da shi irin wannan abun. Saboda kullum mutane suka zo maganar da suke yi shine a kawo abin da zai yi supporting Qur'ani da hadisi akan zuwan Maulana Shehu Ahmadu Tijjani da karɓar Salatul Fatihi a hannun Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Abubuwa nawa ne ake magana irin waɗannan? Saboda haka mu abin da muke magana akai wannan shine bawan Allah nan waliyin Allah ne, sannan kuma jikan Annabi Muhammadu ne, sannan Allah ya masa kashafi. Sannan kar ka manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ilimin zahiri kawai ya zo da shi ba. Ata bi ulumin lam takun bid dafatiri. To saboda haka akwai wasu ilimai wanda mutum ba dole ne ya fahimce su ba, mu kuma ba za mu yi ta bayanin su a National FM radio haka ba. Saboda duk yanda za a mutum magana ba zai fahimta ba. Shi yasa na yi shimfiɗa da rashin fahimta tsakanin Annabi Musa da Halliru tun farko.
Mu musulmai ne
Saboda inda a ce akwai wannan fahimta, ba za a samu rashin fahimta tsakanin Annabi Musa da Halliru ba.
Awa yau baka ba mu
Sannan maganar da ake yi a kai shine, idan aka zo ana magana akan wannan abin, aka kasa fahimta abin da Annabi Musa ya kasa fahimta tafiyarsa da Halliru, ya za a yi ku ku gane abin da ake magana akan falala da waliyin Allah Allah ya masa?
Salamu alaikum, Sheikh.
Lokacin da, alaikum salam.
Salamu alaikum. Da Allah, ina gan baka amsa mini tambayan da na yi maka ba. Abin da ya dogon magana.
Tambayan da kake
A'a, in ka kawo dogon magana za ka confuse din wayanda suke jin ka. Abin da muke so ne, Salatul Fatihi, Salatul Fatihi ya kamata a samo wani abu inda ke gwada kaman Salatul Fatihi Annabi ya san zaman da ita, Allah ya san zaman da Salatul Fatihi.
Ba magana confusion
Don shi sai a ba mu nassi ko kowane aya cikin Qur'ani yana da nassi, kowane hadisi a cikin Qur'ani yana da nassi. Sai a ba mu nassi ya aka yi aka kawo, domin kowa zai zo ya ce na ga annabi, annabi ya ce min kaza, kamar yau yadda muka ga mutane kowa na taso ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Don shi ya kamata a samu wani tushen maganan.
Kaga wannan
Na'am.
Kaga wannan maganan da kai duka, wannan maganan da kai yanzu shine nake maka bayani akan rashin fahimtar yadda al'amarin wilaya yake. Saboda kana maganan kowa, kowa zai zo, kowa zai zo. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala
Bari in je na biyu, bari in je.
Kowa ya zo, kowa ya zo. Wannan magana da ake muku shine
na biyu.
Ci gaba.
Boy, dan wannan sake kira ya line shi ya cut off. Ya cut off dan wannan, wato very engaging. Ina ce mun yi amfani da lokacin da yake muna da shi. Sannan kuma jama'a, gane fa, wato wani kira ya yi tambaya mutum ɗaya, akwai dubbayan da suke sauraron da su kuma suna da irin wannan tunanin. Shi yasa yana tambayoyin nan yana very important. Kuma Sheikh kuma ya muna adalci, yana answer questions nan. Yana answerwa, at least dai, in dai bai answer shi yanda kake so ba dai, yana gwargwado ya answer tambayoyin nan. Wanda ya kamata mu bashi credit. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shiryenmu, akwai kuma nambobin da ake ɗauka a yi kira. Muna kan shiri za ku zo ku kawo tambayoyinku. Kuma ya kamata kuma ya base kan topics nan. Wanda ka miss shirye-shiryenmu, in ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce a baya, ku hau kan website nan, www.kiblafm.com. Ku search, ya ba ku results nan. Sannan kuma akwai YouTube channel na Kibla FM, ku subscribe kan wannan channel nan. An muka ba da feed ta wannan ɓangare, za ku samu notification wurin nan, kuma ku san kaman lalle ana sakewa kuma karatun nan yana nan at full speed. Kuma abin da ya kamata kuma a fahimta ne, Kibla FM wato very open ne, bangarori left, right, center, ana samu a ba kowa dama, maluman da suka fahimci sha'anin da ya gano wannan ɓangarorin su yi magana, sannan suka yi bayani kuma su render themselves available. Ya so a musu tambayoyi, su bi ma'ana su iya su saya a musu tambayoyi na sanyi da na zafin duka, ya kamata su tolerate a yi musu. Caller da ke kan line ga, ba mu da lokaci da yawa, ina so ya amfani da minti 1, kar ya wuce haka ne, ya so mu sallama da mutan duniya, mu bar Sheikh muna magana ta ƙarshe, sannan mu sallama. Assalam, suna da kuma da ake kira.
Masha Allah, na gode da kira, bari in shi fast fast. Sunana Modibo Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Nyas, radiyallahu anhu, ina kira a ga Atlanta, Georgia, United States of America.
To, dan uwa, Brother Modibo, kana tare da mu on Kibla FM, Sayyidi Hadi, Sheikh Sayyidi Abubakar Zaria yana tare da mu, shi kuma yana sauraron ka. Na'am.
Masha Allah, ina gaisuwa na musulunci da dukkan bawan Allah da ke kan wannan dandali mai albarka, Kibla FM. Sheikh Fuad, Allah kiyaye ka, ka bar mu duka kowa ya koma makaranta, sai dai mu ta zuwa muna cewa mu yan makaranta ne, mu ba shahanai ba ne, kamar da wani caller ya gaya. Insha Allah muna kuma maraba da Sheikh Sayyidi Hadi, Allah kiyaye ka, Allah kare ilimi ya kare lafiya.
Amin.
Wallahi a gabana yanzu nan ga Kashiful Ilbas. Kashiful Ilbas ya ba da hujjan faida, ga Alkur'ani, ga hadisi, ga kuma Riyadu Salihin a gabana wannan lokaci. Amma danganci da rasuwan Annabi, ina neman shehu ya yi ƙoƙari ya ba mu ilimi kan barza'u, me ake nufi da barza'u. Sa'an nan ga kuma aya a cikin Suratul Bakara, zan karanta ya kara kuma taimakawa ma malam, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
Mun gode ƙwarai, mun gode Malam Fuad, Allah kare kiyaye ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode dan uwa da ya kira daga Atlanta, Georgia. Ina ce Saidi Hadi, ka ji dan wannan abin da ya karanta nan da maganar da ya fada, a muna wani guntun bayani. Na'am.
Wato abin da nake ta magana a kai, Malam Fuad, tun ɗazu shine fahimta. Shi Allah subhanahu wata'ala duk abin da kaga ya zuba shi a cikin Alkur'ani, to akwai dalilin zuba shi a cikin Alkur'ani ɗin nan. Duk abin da kaga ayan Kur'ani ta zo da shi na tarihin annabawa da tafiyan annabawa, kamar irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da mu'ujizozansa da abubuwan da suka faru tsakaninsa da Allah da maganganun Allah da ya ji da yanda ya so da Allah, irin Annabi Ibrahim da sauransu. Wallahi, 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 wallahi ba kowa ne zai fahimta ba. Shi yasa Allah ya kawo mana wannan shimfiɗa da na yin nan, ina so mu koma wurin nan na rashin fahimtan da Annabi Musa ya ma Halliru a matsayinsa na waliyi, shi kuma a matsayinsa na malami. Kuma me yasa Allah ya aje Halliru a matsayin jahili wanda bai san komai ba, ummi, Annabi Musa kuma aka bashi ilimi, sannan suka yi wannan tafiya? Wannan bayani da ɗan uwa yake yi na waɗanda suka yi yaƙi, suka yi jihadi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa kar ku gansu a matsayin matattu, suna nan raye. To wannan abin da Allah yake magana akai na masu jihadi ne kawai. Ɗan uwa, wai ya za a yi a gane falalan Sayyidina Muhammadu Rasulullah da haskensa? Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Yana ƙoƙarin nuna mana Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Idan har zaka kunna wannan fitilan ya baka haske, idan har zaka ga rana ta baka haske, idan har zaka ga wata ta baka haske, ya za a ce wai hasken Sayyidina Muhammadu Rasulullah zai gushe? Sannan ya za a ce mu'jizozin Annabi Muhammadu za su gushe? Sannan ya za a ce connection tsakanin Allah da bayinsa, connection tsakanin Annabi Muhammadu da auliya'ullah zai gushe? To saboda haka mu har gobe muna faɗan wannan magana. Bari maka wani bayani yanzu. Idan ka samu wani arifi zai ce maka annabi ya fi ƙarfin ka ce mishi bawan Allah. Kana fahimtar karatu na? Amma kuma Allah ya kira shi bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Wani a nan zai tsaya ya ce ai Allah ya ce Annabi Muhammadu bawansa, kai waye da ba za ka ce ma Annabi Muhammadu bawa ba? Yanzu akwai mutumin da za ka gan shi ka ce mishi kai wane, amma akwai mutumin da in ka gan shi sai ka ce mishi kusuwa ne, kuma shi kadai ne. Me yasa? Saboda girmansa. Amma wani in ya zo kuma zai iya kiran shi da sunansa gatsar. Me yasa? Saboda amintakansu da yanayin shekarunsu kila ya zo ɗaya. Amma sai ka ji mu saboda girmamawa muna cewa ai ku ne kuka ce ai kaza, ai ku ne kuka ce ai kaza, saboda shekarunsu ya kai a ce musu kaza. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya isa ya kira annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, ba mu isa mu kira shi da shi ba, ba mu kai wannan wurin ba. To wannan ilimi da muke magana na rashin fahimtar al'amari shi yake jawo wannan tafiye-tafiye ga baki ɗaya. Yanzu Malam Fuad, maganan da muka yi a kai gaba ɗaya tun farko, dangantaka ne tsakanin ɗariƙan Tijjaniya, faila da musulunci. Amma daga baya a cikin awa 1 da rabi da ya wuce, akan me ake ta yin magana? Salatul Fati. Ka fahimci inda karatu ke tafiya? Saboda waɗancan ba su ne jama'a ke nema ba. Wannan abun ake nema dai a dawo abin da za a ce Maulana Shehu Ahmadu Tijjani bai karɓi Salatul Fati a gun Annabi Muhammadu ba. To ya kamata kullum mutane su dinga gane abin da ba su san shi ba, ba su fahimce shi ba, to su ƙoƙari su san shi, su fahimce shi. Kuma a hankali insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da 'yan uwa su gane abin da ake nufi da waliyantaka, su gane abin da ake nufi da karama.
Wa alaikum.